Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maganin ciwon sanyi na maza da mata da wanda ake ɗauka lokacin saduwa da alamomin da ke nuna kana ɗauke da ciwon na sanyi. Na ɗaya, riƙewar gaɓoɓi. Na biyu, ƙashinka ya riga maka zafi amma in ka taɓa sai ka rasa zafin ta ina yake fitowa, wato zafin ta cikin ƙashinka yake damunka. Na uku, jikinka zai ringa zama da zafi a kullum, da zarar mutum ya taɓa ka sai ka ji ya ce ya jikinka da zafi. Na huɗu, ƙaiƙayin jiki, haka kawai sai ka ji jikinka ya ringa yin ƙaiƙayi. Na biyar, za ka ringa jin kamar wani ƙwaro na tafiya a jikinka, sai ka kai hannu sai ka ji ba komai. Shida, sha'awarka za ta ragu ba tare da ka sani ba, sai ka zata mata ba su dame ka ba ne, ashe ba haka abin yake ba, kai ne baka sani ba. Na bakwai, wani jikinsa zai ringa shanyewa, ƙaninsa sai ya fisa girman jiki, sai ka ji yana cewa yaran bana bakwai ɗin nan jikin basir ne da su. Malam kai ma sanyi ne ya hana ka ƙiba, sai kai ta ci amma shiru. Takwas, azzakarinka sai ya shanye tamkar na yaro, kai kanka ka san ya ci a ce ya fi haka. Na tara, mace kuma farjinki zai ringa fitar da wani farin ruwa, za ki ringa jin ƙaiƙayi a wasu lokutan ko jin zafi idan ana saduwa da ke ko rikicewar al'ada. Sanyi babbar cuta ce mai matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam. A wasu ƙasashe in za ka yi aure sai an gwada cutar sanyi, in kina da shi ko kana da shi sai a ɗaga auren, ka je ka yi jinya ko ta yi jinya kafin a yi aure. Mu kiyaye lafiyarmu, wannan nazari na ne. Amma maganin cutar dakto ne zai yi bayanin su kamar haka. Ga yadda ake haɗa maganin da yadda ake amfani da shi. Zan ba ku lambar dakto insha Allah don ƙarin bayani. Na ɗaya, a samu citta mai yatsu guda 5 zuwa guda 7. Na biyu, a samu namijin goro guda 5 zuwa 7. Na uku, a samu tafarnuwa guda 8 zuwa 10, sai a jajjaga su guri guda. Na huɗu, a samu lemon tsami guda 6, sai a yayyanka su ƙanana ƙanana, sai a matse ruwan a haɗa a jajjagen abin da aka jajjaga ɗin a cikin tukunya guda, kuma a jefa ɓawon lemon tsamin a ciki a tafasa su duka. A tace kafin a sha, idan kuma babu daɗin sha a zuba zuma don ya yi ɗanɗano, a sha rabin kofi sau 3 a rana na tsawon sati 2, kuma haɗin yana maganin gonorrhea insha Allahu. Insha Allahu za a samu nasara, Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Don ƙarin bayani ga lambar Dakta 09024725022, ko idan mutum yana buƙatar wanda aka haɗa duk inda kake, muddin Afirka ne ko ƙasashen Larabawa, sai mun ji.